الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana taimako da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin mu sunayensa. Idan dai ba mu manta ba, satin da ya wuce muna magana akan sifan mumini ko wasaful mu'min almuttaqi alkhaifu min Allah, wato sifan mumini mai takawa ko mumina mai takawa mai jin tsoron Allah, wanda suke kiyaya, suke taka tsantsan game da abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so a aikata, kuma sannan abin da Allah baya so suna taka tsantsan. An ce Abdullahi bin Mas'ud ya taɓa fassara ma Umar dan Khattabi radiyallahu anhu fassaran taqwa, ya ce masa, ka taɓa shiga cikin hanya mai ƙaya? Ya ce ya taɓa shiga. Ya ce wanda ya shiga cikin hanya mai ƙaya kuma bai sa takalmi ba, ga kwalba ga komi, ya yake tafiya a ciki? Ya ce zai tafi da taka tsantsan. Ya ce to haka takawa take, mutum ya zama yana taka tsantsan kullum har zuwa lokacin da mutum zai mutu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya raya mu muna musulmai, karɓi rayukan mu muna mu'mine dan tsarkin sunayensa. Idan ba a manta ba, nan mun yi magana da sifofi na maganan wuta da abubuwan da muka ji waɗanda yake ba su da fauka tasawuri na, sun wuce tunaninmu, kuma hankali ya tashi a wannan lokaci. To yau kuma ga kaɗan nan daga ɓangaren aljanna da kuma wani ɓangare wanda ya shafi shiga cikin zaman kabari da kuma yadda za a fita daga kabari har zuwa ƙarshen abin da malam ya kawo mana. Gashi nan ya ce, wa jannati adnin zukhrifat thumma uzlifat liqaumin ala taqwa dawaman tabattala biha kullu ma tahwi an-nufus wa tashtahi wa qurratu aynin laysa inda anha tarahhuli malabisuhum fiha harirun wa sundusin wa istabraqin la ya'tarihi at-tahallulu wa ma'kuluhum min kulli ma yashtahunahu wa min salsabilin shurbihim yatasalsalu wa azwajuhum hurun hisanun kawa'ibu ala mithli shakli ash-shamsi bal huwa ashkalu yutafu alayhim billadhi yashtahunahu idha akalu naw'un bi akhar tabaddal ay baddalu bi akhar baddalu fawakihuha tadnu ila man yuriduha wa sukkanuha mahma tamannawhu yahsulu wa anharuha albanun tajri wa as'ulin wa a'sulin ko tanawuluha inda al-iradati yas'alu biha kullu anwa'ul fawakihi kulluha wa khamrun wa ma'un salsabilun mu'assalu yuqalu lahum tibtum salimtum min al-adha salamun alaykum bis-salamati fadkhulu bi asbabi taqwallahi wal amali alladhi yuhibbu ila jannati adnin tawassalu. Idha kana hadha walladhi qablahu al-jazaa فحق على العينين بالدمع تهمل وحق على من كان بالله مؤمنا يقدم له خيرا ولا يتململ وأن يأخذ الإنسان زادا من التقى ولا يسأم التقي ولا يتململ. Wa inna amama nasi hashran wa mawqifan. Ko mu tsaya nan kaɗan mu ji tukun ko mu je ƙarshe. Na wa inna amama nasi hashran wa mawqifan Wa yawmun tawilun alfu amun wa atwalu, faya laka min yawmin ala kulli mubtilin fazi'un wa ahwalul qiyamati ta'dulu. Takunu bihi al-atwadu kal-ihni aw takun kathiban mahilan ahilan yatahalhalu ko yatahalha ko yatahalluha ko mina ko ya ce yatahallu yatahalhalu ko. Bihi millatul islam tuqbalu wahdaha wala ghayraha min ayyi dinin fayubtilu. Bihi yas'aluna an-nasa madha abadtum ko yus'aluna an-nasu madha abadtum wa madha ajabtum man da'ahum mursalu. Hisabu alladhi yunqadu ardun mukhaffafun wa man laysa munqadan hisabun muthaqqalu. Wa min qablu dhaka al-maut ya'tika baghtatan wa hayhata la tadri mata al-maut yanzilu. To aka ce wa jannatu adnin, akwai aljanna ta zama na dindindin wanda take ita ga ta kololuwa ga zama dindindin. Wannan aljanna zukhrifat, an yi mata kwalliya, an mata kwalliya wannan aljanna. Ai ko ta ina ado ne, an mata ado ko ta ina. Thumma uzlifat, sannan kuma aka matso da ita kusa. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrizatil jahimu lil ghawi. Mun gama wancan na gawi. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah. Allah ka sa mu ciki. Haka nan aljanna uzlifat liqaumin, ga wasu mutane, su waɗannan mutane ala taqwa dawaman, su ko da yaushe akan taqwa suke ko da yaushe. Sannan kuma tabattalun, suka yanke komi, suka bar duniya, suka bar kowa, suka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Biha kullu ma tahawan nufusu wa tashtahi, a aljannan nan akwai duk abin da rai yake so ko yake sha'awa. Lahum fiha ma tashtahi anfusuhum wa talazzul a'yun, kuduba wa tashtahi, lahum fiha ma tashtahi anfusuhum wa talazzul a'yun, ko aka samu da abin da ran suke so, sannan da abin da idan su ya gani in su za su ji daɗi, to akwai shi a wannan wuri an tanada. Saboda haka aka ba su wannan. Sannan bayan haka nan kuma gashi wa hum fiha khalidu, in sun shiga babu fita. Allah ka samu na ciki. Saboda haka aka ce ciki duk abin da ran suke sha'awa, wa tashtahi take sha'awa akwai, wa qurratu aynin, da abin da idan su zai gani su ji daɗi, duk abin da rai zai gani ya ji daɗi, ko ya ji ta ya shaƙa, ko ya taɓa, ko ya sunsuna, ko ya ci, ko ya sha, ko jikin shi ya ji alaman wurin, to akwai shi a aljanna. Kamar yadda wuta can baya aka yi magana, duk wani abu da rai zai gani ya ɓaci, ko ya ji ba daɗi, ko ya ji a jiki, ko ya ji na feeling, ko ta hanyar shu'ur na abu, akwai shi a wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Saboda haka su waɗannan aka ce za su samu duk abin da ransu yake so akwai. Sannan wa qurratu ayn laysa anha tarahhulu, sannan kuma gashin an shiga aljannan ba a cewa yau a fita, ba fita, an shiga an shiga kenan. La tarahhula fiha, babu radda za a ce ku fito daga nan ku koma wani wuri ko ku tafi, sai dai daraja ta ta karuwa a ciki kullum, abadan sarmadi, kullum tun daga farkon shiga har abada sai dai abu ya riƙa karuwa. Kamar yadda wanda suka shiga wuta, Allah ka tsare mu daga shiga wuta, aka ce azabun ne sa'ada, azaba ce wadda karuwa take kullum tana ƙara sama. A wuta ba sauƙi. Dan wuta da za a bashi hutu a ce gobe akwai hutu ba azaba, an ce murnan wannan hutun za ta sa ya mutu saboda murna kawai, dan ya san ba hutu, kullum sai azaba. To haka dan aljanna in ya shiga aljanna, la fiha tarahulun, babu magana a tashi a ce a tafi wani wuri yau a canza wani wuri, ko yau a ce wani abu ya kare, ko a nema a ce wani abu babu, ko da huwa baka neman wani abu a ce maka to yanzu ya kare ka bari sai an jima an ƙara dafa wani, abadan. Ko duk abin da ka nema a ko da yaushe, in abincin safe ka ke so, na safe ka fi so, ko na rana ka fi so, ba ma ranan ai balle ma a ce rana, muna kwatance ne don mu gane kawai. Amma yaushe maganar rana ko safiya take ko dare take, ko da yaushe yanayi ne kawai irin wanda ake so. Saboda haka ta tarahulu malabisuhum fiha, sannan kayan yan aljanna da za su sa ciki harirun ne, wani alharini ne, kuma alharinin kala kala, wa sundusin, da wanda yake ba shi da kauri mai shara-shara mai abun nan ba, wa istabraqin, sannan kuma da wanda yake mai kauri. In aka sa alharini ƙasa, A sa mara kauri, a ɗauko mai kauri a sama a sa, duka alharini ne gaba ɗaya. Nan ina jin cikin mu akwai mai riga alharini? Mata can fa, mu dama maza an hana mu, mata fa su ne masu kuɗi. Akwai alhari wadda ta yi hijabi da alharini a ciki? Ina, ai in kika sa alharini ma kika sa shi hijabi, ai kin shiga cikin haɗarin masifa, domin kawai sai an kama ki an ƙwace shi. Alharini, kayan wuya ma da da nan garin aka sa kayan wuya, wasu aka samu wasu tantirai, mace da ta sa sarƙa su bi ta su tsinke ta kawai su tafiye su a gaban su, tana gani ana gani za su kama su cizge mata sarƙa su tafiye su. Balle ki sa alharini ta ai babu. Sai dai ya ce mata su an halatta masu masu sa a nan, ba rashin ba dan ba halal ba ne ya sa matan ba sa sawa, ba kuɗi ne. Malam baya sanyo yanzu, ba a iya sa shi. Riɗan hankacin na alhari ne yanzu. Aka ce mutum ya samu hankacin nashi, kuɗin in ka ji tsababan kuɗin da za ka sai ka sha mamaki. Amma can koyin aljanna in ta ga dama mace ta kaya kala 70 da shi ta sa yanzu, kuma in ta cire ba za ta maimaita ba da gobe, ta dinga sa kenan kala 70 iri iri, kala 70. Yar aljanna ba ta kwalliya da kaya ƙasa da kala 70. Duk sadda za ta yi kwalliya sai ta sa kaya linki 70 a jikinta. Malam Sani, ya ka gani? To haka ake yi. To da ka gani haka za ta yi ta sawa. Saboda haka alharini ne. La ya tarihi tahallulu, babu wani abu da zai faɗo masa ne ya yage ko ya lalace ko a wani abun nan. Haba ina lafiya lau yake. Wa ma'kuluhum, sannan abincin su kuma yan aljanna, min kulli ma yashtahunahu, duk abin da suka yi sha'awa aljanna akwai. Duk abin da ɗan adam in ya gani zai so shi, to akwai shi a aljanna. Na ci ne ko na sha ne ko na sawa ne ko na gani da ido, akwai shi. Za su sa abin da suke so. Wa min salsabilin shurbihim yatasalsalu, sannan kuma ruwan da za su sha daga ma'u salsabil ne. Wani irin ruwa ne wanda in ana sha malan daɗin shi haka ya daɗi a cikin makogwaro. Wa azwajuhum, sannan abokan zaman su mazan su maza, mata suna da nasu mazan su wanda za su zauna da su. Ko mutuwa ta yi ba ta yi aure ba, in an je a lahira sai an yi mata mijinta a aljanna wanda za su zauna da shi. Babu gwamro a aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu gwamro, babu gwamro a aljanna. Wannan ko tana budurwa ne ta mutu ba ta yi aure ba, in ta je lahira ta shiga aljanna, Allah sai ya ba ta miji a aljanna, tana da miji a aljanna, ba gwamro a aljanna, haka manzon Allah ya ce. Kuma ma haka ya bishara ga wadda ta zo ta zama budurwa, ta zo ba ta keta har hurumin shari'a ba, Allah bai kaddara za ta yi aure ba, ta mutu babu aure, ai wannan alkawarin da aka yi mata ma na musamman ne a aljanna. Saboda haka mutum ya bi kawai asbab wanda aka ce abi, mutum ya bi daidai. In Allah ya kaddara ma mutum samun abu a nan ya samu, in bai samu ba ya haƙuri har zuwa lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya ma kowa tanaji. Wa alaikum salam. Shi ma za a ba shi, to amma ba mace balle namiji. Namiji da za a ba su, kana gani in yi abun nan gashi nan ko shi yasa da ce ba fa gwamro ba gwauruwa a can. Namiji wanda ya mutu bai aure ba za a ba shi mata a can. Matar da ta mutu ba ta yi aure ba ko yarinya da ta aure ta mutu ba ta yi aure ba za a ba ta miji a can. Ba gwamro ko gwamro a aljanna. Kowa sai ya ji daɗin aljanna. Indai an shiga, matsalan kawai kada a zo ba a shiga ba shine matsala. Amma in an shiga matsala ta ƙare. Saboda haka haka za a yi. Wa azwajuhum hurun hisanin, aka ce matansu a can wurin masu farin idanun nan masu kawa'ibu, sannan ga su yan mata, ba magana tsofaffi nan wurin. Balle har wata tsohuwar ma ita tun da ta tsufa, mama ya cizge guda ɗaya, ya cizge ɗaya, ya ruɓe an yanke ɗaya kuma ya ragwargwaje. Ta je ta sayo rigan mama ta biliyan 12 da ko $12.8 billion, million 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 dollars, $12.8 million rigan mama. Kuma maman ɗaya ya ruɓe an gutsure shi, malam Sani, ɗaya kuma ya ragwargwaje. Domin wannan sai dai ta kama shi ta nannaɗe ta nannaɗe ta cusa cikin rigan maman, dan ya riga ya zama kamar silifas. Amma ta tashi ta je ta sayo rigan mama ta miliyan 12,800 dollars, kuma dollars kuɗi wajen 5 billion. In aka baka su, malam Sani, duk hatsabibancin ka baka iya kashe su sai ka mutu. To wai ba za ka kashe ba? Gida nawa gare ka? Gida nawa gare ka? To yanzu kan inda kake nan kana samun kuɗi, ba tasowa za ka yi daga unguwa ka ce kai ma cikin GRA za ka koma ba cikin yi. Kai dai ka ce kuɗin ba su zo ba.
Malam Sani, yanzu ka samu kuɗi sai ka to bayan kana ma neman su, gafa kayan ka can ɗaure ina gani kana ta neman su. Wancan ba kayan ka ba ne? To shi wannan to sai ka samu kyauta, ba sai ka je ko ina ba. Baka ansa? To za ka yi gardama ga abin da ina gani bayan ga kayan ka can ɗaure ina gani kullum sai ka je kasuwa. Kana zaune a gida sai aka ɗauko wani damen ɗauri aka ce, Malam Sani, kasuwan nan da kake zuwa yau ka duba ka ji kuɗin nan maƙudai ne, dala ce a ɗaure cikin buhu buhu guda. Ka fito nan wurin sai ka dai sai ka sayo mota. I sai ka sayo ta tunda kana da mashin kuma kana hawan shi. Kaga ga mota da ba za ka ƙara jikewa ba kuma ka kuɗi, me zai hana ka sauta? A'a Malam Sani, kai har amarya sai ka yi ma da kana wata magana, har yarinya sai ka auro. In ka samu kuɗi nan kana nan kana samun kuɗi zaka ji kana cewa ke yarinya tsoho da kuɗi fa yaro zo ga kuɗi ki zo kawai ki hawa wala. Na? Ka ji ko? Ba ka ji kai wani sa'an ka Malam Sani da ya samu abun nan ba, shi fa ɗan shi ne fa ya samu chairman na local government, kawai ya ga ɗan shi na an tayo kuɗi, ɗan shi na an tayo kuɗi, kawai malam aka fara sau mai manyan riguna, yana zubawa yana zuba manyan riguna, ga ɗirkekiyar mota a ɗauka a kai shi can. Malam sai ya aje mota wani lokaci ya tako ya riƙe babbar riga ya riƙe haka, ya goya nan baya yana tafiya haka. Aka ce to wai kai me ya same ka da takama yanzu? Ya ce ƙara'i nike, ƙara'i nike na baya. Ce shi ƙara'i, ya ce ƙara'i yake da baya. Yawwa. Aje kaga Malam Sani, baka ji wani malami wanda ya tashi ba wani ya ce kawai mutum yana kuna ganin shi da ba kuɗa ba kuɗa, amma yanzu daga samu ya samu matsayi ya shige ya ci da kwai ya ci abin da yanzu ya yi bulbul kawai yana to ka ji ko Malam Sani, kuma ka ce ba za ka dan zagaya ba, ka samu kuɗi yanzu sai ka zagaya. Farko ka fara cewa in Allah ya taimake ka, ka fara cewa to yanzu bari ka je hajji da umra. Daga nan sai a ce maka Malam Sani, tunda kana da kuɗi yanzu ka zo ka je ka ga birnin da ya fi kowane birni zama kyau a duniyan nan. Sai ka ce gaskiya fa yana da kyau in gano. Daga nan sai Dubai. Bayan ka tafi Makkan, daga Makkan sai ka je Dubai. Ka koma sau nawa za ka koma? Kai dai Malam Sani kada mai lissafin duna, bari dai kawai kai dai. Ai Malam Sani, kuɗi ka basu kawai. Kuɗi ba ka iya iyakance inda za su kai ka sai dai in ka same su. Ba ka iya iyakance inda ba za ka je ba saboda su sai in ka same su. Sai dai in ka same su kawai ka gan su sai kai ta roƙon Allah ya taimake ka yadda za ka, kada su sarrafa ka kai ka sarrafa su. To shine kawai maganan kuɗi. Amma kaga kuɗi in mutum ya same su da mulki, to duka waɗannan mutum bai iya gane abin da zai yi don kafin ya samu mulki da kafin ya samu kuɗi, har sai sun zo tukunna, sannan za ka ga wani abin da ko tunanin shi bai ba kuma yanzu ya faɗo. Dama da yasa bai tunanin shi, hangen damar ce bai ba. Amma in damar ta zo malam sai ka sha mamaki. Malam Sani, yanzu shekarar ka baka fa kai 85 ba ko ka kai? Amma dai 85, to a nan ƙasan yanzu akwai wanda ya kai 85 kuma sai da ya auro budurwa da ya ga yana da kuɗi ya 18. A nan aji, nan ƙasan na ce, nan wani aji? Ai ka bar kuɗi kawai, ka bar kuɗi dai kawai inda suke. Malam Sani yanzu, hawa Malam Sani, ina kana samun kuɗi dai yanzu dai ka fara shiga kana wani iri, ba sai ka ba canza tafiya ba, buga ka ƙara sauri in kana tafiya. Za a zo a baka shawara a ce kaga Malam Sani tafiyar nan da kake yi da yar da yar kana jin wani abu, da za a kai ka China a girgiza ka, a baka wasu magunguna ka kurɓa a ƙara girgiza ka, za ka ji a saka wani inji a mommotsa ka a girgiza ka, za ka ji kana tafiya garas kana gudu ma. Ka ce kai da Allah, a ce ya ce da kuɗin ka za a yi ma, zo mu je ka gani. Ka je ko so ɗaya ka ji an girgiza ka, an girgiza ka, ka falla da gudu nan ka dawo. To ai da taimakon Allah ne za ka samu kuɗi. Wala zari kenan. A wala zari, ai ɗan adam ka bar shi kawai. Ai tunda dai kana fita sana'a ka kullum ka je wurin kuma kana fata ne radda kai ciniki ka dawo kana jin daɗi, radda ba kai ciniki ba baka jin daɗi, ko ba haka ba ne? To yau sai ga maƙudan kuɗi ta yadda ba sai ka je ko ina ba, aikin ka yau kashewa, kuma ba ruwanka da lissafi, ko nawa ka kashe baka tunanin za su ƙare. In dai dan ka ci ka sha ne, kai wasu hidimomin ka, ka sai mota, ka sai gidan da zaka zauna, baka tunanin za su ƙare. Kai alherin ka, ka damtsa ka bayar ka ga ba su ragu ba, ka damtsa can ka bayar ka ga ba su ragu ba.
Haba Malam Sani, ai lan sannan malam abin da zaka tuno yana da bai da iyaka. Sai ka koma ma kana kuka fa, kana ca ina ma da shekarun nan yanzu a ɗan ƙara ma kaɗan saboda kuɗi sun zo. Eh
Sai dai labarin yake da ta alheri.
Eh dai za ka faɗi yanzu kafin kuɗin su zo.
Shekaru ai sun yi daidai.
Sun yi daidai a ina bayan gashi nan zaka ce kuɗi sun zo da almuru. Ga wanda ya samu kuɗin bai ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya ce kuɗi sun zo da almuru. Yau yau aka ce ga matsayi ga kuɗi millions gashi nan ka ta kashewa kawai kai ta abin nan ɗinka, kai ne shugaban. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ya ce kuɗi sun zo mana da almuru. Na kusan ka san almuru. To ka ji ko? Ce matsala ina tsaye ka gani. Kai dai malamin roƙi Allah ya sa mu aljanna kawai. Amma malam gashi nan ya ce kana ji ana abun nan ɗinsu. To dai wannan tsiyan ita ce kawai matsala da za a zo duk yadda mutum ya shiga cikin wani abu, malam sai tuno da mutuwa. Da mutuwan nan ta ɓata komi. Mutuwa munaghisa ce, in dai ka tuno daɗi kowane iri ne, ko na wani abu da kake so, ko na wata da kake so, ko na wata da take son ka, ko na wani abu da kake ganin yayi ma, malam da ka tuno da mutuwa ta ɓata daɗin nan. Kuma labudda ka tuno da ita, labudda sai ka tuno da ita. To da ta tuno da ita daɗin ya ɓaci. Munaghisa, mutuwa munaghisa ce, tana ɓata jin daɗi. Ita ce hadimul ladzati, tana yanke jin daɗi. Mushattitu shamli ne ma, ta duk abin da ke haɗe in mutuwa ta zo sai ta daddatsa shi. Waɗanda kan suke haɗe ta raba su, wanda suke tare suna wani abu ya lalace, wanda suke shiri su yi faɗa, magada su fito, ɗan ƙarami a cikin gida ya taima mutane rashin kunya. Ɗan ƙaramin cikin gida yana iya fito a zugo shi ya ce ga wani abu an ce a bari kaza, ya ce wallahi sai an bashi dashi yau. Babban ciki ko babban ciki ya fito ya mai magana ce kaka ƙara nuna man yatsa, dama baba nike gani nike ƙyale ka, in sai mu buɗa fa. Wallahi haka zai ɗan ƙaramin da ya fi ƙanƙanta cikin gida. Mushattatu shamli ne mutuwa. Sai ka ganta danga ta nan. Kullum sai an baka labarin nan. In dai kana jin labarin gado, kana jin labarin gidan da aka mutu yanzu, to kuwa za ka ji tsageren ciki ɗan ƙaramin gidan. Duk inda ka ji an yi rigima yanzu in ana maganan gado, ɗan autan gida da shi ake tsiya. Ka sa abin da ke cewa? Sai ya ce ku duk kun samu dama da baba, kowa ya ci moriyar baba, kai ka yi aure cikin kuɗin baba, kai ma baba ya ma kaza, kai ma baba ya ma kaza, ni fa ban samu komai ba. Ya zo ya ɗau wani abu ya ce nau ne, a ce ya za a yi gado ne, ce wallahi sai an bashi, shi bai samu komai ba. Yanzu kai ka gama, kana da 'ya'ya misali, wannan ya gama university ya fara aiki, wannan ta gama university ta fara aiki, ga wani shi kuma yanzu ya taso yana nazari, kuma in an zo rabon gado iri ɗaya za a yi, to sai an ziga shi ɗan ƙaramin nan, ko a zugo wanda ke wakiltar shi a ce kaga wannan fa shine ɗan ƙarami, yanzu dole a yi mai a ta ƙirƙiro abu, in yana gane zuga sannan ya fara wayo kamar ya shiga secondary school, la haula wala quwwata illa billah, in ba ya sa ba sai ya faɗa da kowa. Akwai wani da aka gaya min wancan satin, sai da aka gama rabon gado aka zo aka kalli wani gidansu aka ce wannan gidan kada a saida shi, rabon su a ba su wane a abun nan ba, kai kuma a cire shi, shi kuma ga nashi wani kason, sannan a ballo can wurin su kuma waɗancan za su cika mai kuɗi, ka gane, za su cika mai da kuɗi. Sai suka ce to gaskiya ne, amma yanzu ba su da kuɗi su, tunda su wannan gaba ɗaya ya cinye kasansu, ba su da cash wanda za su ɗauko a bashi shi yanzu. Sai aka ce to kai tunda kana da wasu abubuwan yanzu da ka samu, kuma wannan kuɗin za a baka daga baya, to ka yi haƙuri. Ya ce wallahi sai dai a saida shi a bashi kuɗin shi shi yanzu. Shi ya ce sam shi ba zai bari ba, sai dai in a saida wannan ɗin nasu su je su ma su riƙe kuɗi shi. Aka ce to a yanzu aka saida su kasansu ya linka naka a cikin can, kai kuma ga wani gidan ka samu, ga wani abun nan ba, amma za su yi mai cikon kuɗi, su kuma yanzu ba su da kuɗi. Suka ce a ɗan ɗaga masu ƙafa, za su nemi yadda za a yi su su warware tun da ƙanin su ne. Manya-manyan suka ce su sun ma yafe masu, wanda su ma suna da ɗan nasa ciki, suka ce mu mun ban masu, ai ƙannen mu ne, ba matsala, su riƙe, mu mun ban masu, kuma muna da ɗan wani abun maye, saboda haka mun ban masu su su riƙe. Ɗan ƙaramin nan malam ya ce wallahi sai dai a saida a bashi nashi. To yanzu sai dai manyan yayyan ne kuma suka je su nemi kuɗi shi kuma su bashi, saboda ya bari kada a saida wannan na ƴan uwan shi. Amma da ce sai an saida an bashi, sai dai a saida a bashi kuɗi shi, shi ba zai dai daga masa kafa ba ko na wata na kwana ɗaya. Kuma fa ya ci na shiga danga, na shiga dannan, ga kasan shi ga kuɗin shi, Amma yanzu su tun da dai za su cika mai kuɗi, ya ce wallahi bai yarda da su mai ciko, ya ɗaga kafa ya mai ciko ba, sai dai a saida. Kuma an saida su ba abin da sun an cuce su, kuma aka gane za su saida, kuma saboda wannan rigiman ba sai a zo a yi masu kifa ɗaya kwala ba, wani ya saya a banza. Da mafi yawanci fa yanzu ka la haula wala quwwata illa billah. Wasu fadillalan in suka tashi za su yi ma sanarwan za a sai da fili ko za a sai da gida, sai sun gaya ma cewa na magada ne. Ba dan kai ka ji tausan su ka saya sosai ba, sai dan kai ka saya yadda ka ga dama, saboda na magada ne, su sun samu a banza kuma sannan a matsa suke. Shine manufan. A baka sani ba da Malam Sani?
Ni na ɗan wai an ce na magada sai ka ji tausayi ka kai ciniki mai kyau.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. In ka ji an zo sai da aka ce na magada ne, ana gaya ma mutum ne gagara ɓasa fa, gagara ɓasa, kada ya bari wannan kayan ya wuce shi, na magada ne, za su saya ne a matsayin gara ɓasa. Da can shari'a tana gaya wa mutum na magada dan kada ya sai rigima ko kada ya sai wani abu ya sani, dan ya san yadda za a yi irin abu. Amma yanzu in ka ji an zo sai da kaya an ce ma na magada ne, ba ana yi ne dan kayan ya daraja ba, ana yi ne dan mutum ya zo ya samu garaɓasa ya saya a banza, saboda wanda suka samu a banza ne suka samu, kuma su kuma yanzu mabukata ne. Saboda haka a zo a saya. Na? Kaji ma ko? Kaji Malam Sani ko? To ku ji cewa suke yi wai rabas ne. To na magada kenan, rabas. A zo a yi gaje-gaje da shi yadda aka ga dama. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Kaga wannan shine. To aka samu wannan tsageren ya zo yi wannan abun aka ji, ya ce ku je ku saya, akwai wani fitinan wani ma har ƙara zuga za ya zai kakka yadda a cire a baka naka, a yi a baka naka, nan ko su ne masu sayan, shi kuma ya ƙara tado danja, zo ta rigima. To ita ce dai duniya ga ta nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani atin, mai zuwa ya zo man wata rana, ya ce ya Muhammad, ya ce ishma shi ita fa innaka mayyit, ya ce ya Muhammad, ka rayu duk yadda kake so, amma wata rana ka san zaka mutu. Sannan ya ce wa habib ma shi ita, ka so duk abin da zaka so, fa innaka mufariquhu, amma ka san za ku rabu wata rana. Wa amal ma shi ita, sannan ka aikata abin da ka ga dama, fa innaka majziyun bihi, za a saka ma da abin da ka aikata. Ya ce wa alam, ka sani, anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layli, ɗaukakan mumini ko tun haka ne to ya riƙa tsayuwa da daddare yana ganawa da Allah. Duk da ka tsaya da Allah raka'a ɗaya, wannan raka'an za ta yi ma amfani a lahira wanda ya wuce tunaninka. Radda ka rasa yin raka'a ɗaya cikin dare har gari ya waye, za ka yi nadaman da baka iya tunaninta a lahira. Raka'a ɗaya baka yi ba har dare, tun daga fitowar alfijir har alfijir ya ƙare, baka yi ko da wuturi ɗaya ba, ranar lahira mutum zai nadaman da ba iya sawwara ta. Ya fito ko? To saboda haka ka gani, ya ce ka sani anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layli wa izzuhu istighna'uhu anin nas, sannan wadatarsa ya wadata daga barin mutane. Kada mutum ya kwallafa ransa ga wani mutum ko shi wane ne, sai Allah tabaraka wa ta'ala. In ka ba haka ba, ba za ka taba ganin disappointment wanda zai fita ya baka mamaki ba, kamar ran da ka kwallafa rai akan wata halitta ka bar Allah. Ranar ne za ka ga disappointment ɗin da baka taba tunani ba, za ka ga abin da saɓani, abin da baka taba tunaninsa ba. Ainihin muka karanta ran na aka tambayi wani, wai kai menene ka mallaka ne? Ya ce shi arzikinsa guda biyu ne. Ya ce na farko gamsuwa da ya da Allah tabaraka wa ta'ala, na biyu wadatuwa da ya da Allah ya bar mutane, ba ruwan shi, ya gamsu da abin da Allah ya bashi, ya gamsu da barin mutane. Aka ce aiko za ka yi fama? Ya ce ku ne ba ku gane ba, ya za a yi wanda mai gidansa shine wanda ya mallaki sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, sannan kuma a ce zai wahala? Ya ɗan fito? Aka ce ma wani zo kai wasiya zai mutu. Ya ce akan me zan yi wasiya? Me zan ma wasiya? Na farko ba ni da shi, wani bai da nashi a kaina, kuma ni ban ni da nawa akan wani, to akan me zan wasiya? Mu kawai jira muke yi mai sa'a tafiya. Husnul khatima, nas'allahu husnaha bimannihi wa karamihi innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Da haka waɗannan su ne abin da ake magana nan. Suka ce in sun zo nan fawakih, Kayan marmari ne za su ko na koma baya ko wa anharuha albanun, rafin ƙoramun da ke ciki wato nono ne ko na an yi shi na ai ban san da kuke da ake bai zuma ni na rikici ma. Wa azwajuhu hurun hisanin kawakibu, sune 'yan mata ne masu kyau, yara ne waɗanda suke masu ƙananan shekaru. Shi yasa kowa ma in ya je aljannan da mai ƙananan shekaru ake. Kada tsohuwa ta ji ita kuma ta ce wayyo, a'a, tsofaffi ma ba sa shiga aljanna da tsufansu. Bari mu fitar da maganan kada a irin wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsokanan wata tsohuwa, kuma gaskiya yake faɗi. Tsohuwa ta zo ya ce ai tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Tsohuwa ta fashe da kuka ta ce la, ya ce a'a, ina nufin ba za ki shiga aljanna da wannan shekarun naki ba, sai an maida ki yarinya. Sai kuma ta kyalkice ta ce ayya, au ya yi daidai daidai dariya malam Sani. Tsofaffi, Amr bin al-Jamuh banda tsufa gurgu ne, ya ce shi so yake yi ya gan shi a aljanna yana takawa ɗingil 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 a aljanna. Ina annabi ya ce ina, gurgu ba zai shiga aljanna ba, tsoho ba zai shiga aljanna ba. Ba ka shiga aljanna da gurguntakarka, ba ka shiga aljanna da tsufanka. Wannan illoli ne, aibi ne wanda ya same ka a duniya, to ba za a shiga aljanna da shi ba. Na haka ciwon nan na tsufa duk wanda ya kama, in an je lahira sai an raba shi da shi sannan ya shiga aljanna. Ko tsoho ko tsohuwa, yara za a maida mutane sa'annin juna, kuma babu maganar tsufan kuma balle ya zo wata rana. Yaro malam Sani, yanzu ka koma shekara 30 zuwa 33, ya za mu ganka? Eh, shekara 33 aka ce maza. Mata ne aka yi saɓani, su ma 30, wasu ka ce 20 da wani abu mata za a maida su. Ko ta kai shekara 70, ko ba haƙora ba komi, yanzu ta koma can da haƙoranta fes, ba ma irin na nan ba, fes za ta koma. Haka za a koma da yarinta da ƙuruciya, ga ba rashin lafiya, ga ba tsufa, ga ba mutuwa, har abada mutum ba zai ƙara tuno da wannan munaghisa mai tada hankali, babu ita. Yanzu mulki mutum yake tunani, ai zai tunani wata rana a rasa mulkin ko ta hanyar ya mutu, balle matar shi. Yanzu fa idan misali mutum gwamna ne ko shugaban ƙasa, wanda suke tsoron su rasa mulkin sun fi wanda ke kan kujerar tsoro ta rasa mulkin. Malam Sani, yanzu matar gwamna ko matar shugaban ƙasa ta fi shi jin tsoron rasa wannan mulkin. Fitar take ci kawai a saba. To kuma yanzu fa da an sanar ya mutu, ta san wannan abin ya kulle, ya sulle. To ita ta sulle, abu biyu ya sulle mata. Menene biyun? Miji da mulki. To kaga ita ba ta fi jin tsoro ba. Shi ko in ya mutu ɗaya ya rasa, saboda shi in ya mutu bai tuno baya sai in ta ɓaci. Ba ku gane ba. Duk wanda kaga ya mutu aka kai shi makabarta sai ya yi tunanin duniya, can ne bai ga ta kyau ba. In aka nuna mai can ya ga da kyau, da za a bashi ta yi a ce ya dawo duniya ya koma ba sarkin garinsa ba, ya sama sarkin duniya, ba zai yarda ya dawo ba. Ba zai. Duk wanda ya je makabarta Allah ya taimake shi ya yi sa'a ya ga can wurin aka nuna mai yadda zai zauna a lahira, ya ga alaman daɗin da zai samu can, a ce to yanzu ko za ka yadda ka dawo duniya don ka zama sarkin duniya a raba ka da can wurin, wallahi ba zai yadda ba, ba zai yadda ya dawo ba. Ba abin da zai sa shi ya ƙara dawowa nan gidan. To zawa ka kaga ya ka gani, ita ko tana gani in aka rasa aka ce yau babu shi, shikenan an gama komi. Mu tafi da ya ci kuji baitocin. Saboda haka su waɗannan ala mithli shakli shamsi bal huwa ashkalu, aka ce waɗannan yamma in suka fito suna fitowa ne kamar yadda ka san rana. Ya ce kai sun fi rana, domin 'yar aljanna yanzu da za ta leƙo malam Sani, a ce ma yanzu safiya yaushe ne rana ke takewa, mu ce 12 ko, sannan hasken rana in dai ba akwai gizagizai ba sannan ta kai ƙarshen haske ko. To da 'yar aljanna za ta buɗe mata wata 'yar ƙofa daga sama ta leƙo, sai ta ɓatar da hasken ranar nan. Hasken ranar nan sai ya ɓace, sai ya ɓace. Kamar yanzu kai ka kwatanta 'yar fitilan nan ta jikin waya da fitilan mota ko security light, ya kake ganin hasken yana ɓacewa ko? To idan 'yar aljanna ta leƙo rana ta hasko, ita kuma ta leƙo sai ta ɓatar da hasken ranar nan. Shine abin da yake faɗi nan. Yutafu alaihim ay billadhi yashtahunahu, sannan kuma 'yan aljanna ana zagaya masu da abin da suke sha'awa ne.
Da sun ce subhanaka Allahumma, yara za su fito. Kun ga ran muka ce talakan aljanna yana da ma'aikata shi kadai 10,000 masu yi masa hidima. Wannan yara ne masu yi masa hidima, banda fa mala'iku da ke gyarawa, wani wurin ya balle bai sani ba a gyara, wani wurin ya a canza ɗakin kwanan shi, a kwashe komi a canza. Wannan aikin mala'iku ne. To amma yara wanda suke zagayawa, ya tufuna alaihim bi sihafin min dhabin, suna zagayawa a wurin su da akusa, wasu farantai na zinariya. To waɗannan yaran na talaka su ne 10,000, na manya-manyan jigajigai su kuma 80,000. Haka suke zagayawa ciki. Min kulli ma yashtahunahu, na duk abin da suke sha'awa suna abin nan ɗinsu da shi. Billadhi yashtahunahu wa idza akalu naw'an bi akhara baddalu. Idan suka ci wani abu, to da wani za a canza masu. Baka cin abinci kala biyu a gida iri ɗaya abin nan maka ci wannan, sannan an jima ka ci. Duk wanda za ka ci yau, in ka zo gobe za ka ci. Malam Sani, in aka ci abu a yau a aljanna, gobe ba za a ƙara cin wanda aka ci yau ba, jibi ba za a ƙara cin wanda aka ci jiya ba. An dinga ci kenan kala kala sabadan sarmadi. Ba radda ɗan aljanna zai ƙura abin da ke aljanna ya ce a yi maimai, a ce an fara maimai yanzu, an kai inda an dawo an ci gaba da maimai. Babu wannan rana. Kullum abin da aka ci gobe irin shi daban, na jibi daban, kuma sai ka ji cewa kullum karuwa ake. In ka ci yau aka kawo na gobe, to na gobe ba irin na yau ba ne, kuma ya fi na yau daɗi. In gobe kuma aka kawo ba na jiya ba ne, sannan kuma ya fi na jiya daɗi. Kullum haka za a yi ta yi har abada. Shi yasa abin ya wuce tunaninmu. In abin da zai nuna ma ka gane haka ne, kalli fa tun shekarun da Allah ke ruwan sama an bari. In ka ga ya bari wani wurin kinyi akai, ba dan ruwan ya, ba dan ya ba dan abin ya kare ba, in yi masu yayi. To ka duba ka ga wannan kadai, ka san ko da gani akwai abin ko? To tekuna fa yanzu, tunda kake jin labarin tekuna, ba kana jin suna da ruwa ba? To ya ka gani ta ina ruwan ke zuwa? An ce ma ya kare ta. Sai dai yan shishigi masu wannan kitififi kawai su abin nan su riƙa maganganun da ba bayan abu nan suka tadda shi, nan kakansu ma ya tadda shi, su yanzu sun dawo sai sun yi ilimi za su riƙa yin shishigi a kai. Wannan shine kawai. Amma in ba haka nan ba, tuntuni suna nan, mai su yana ta sarrafa abin shi yadda ya ga nama. To haka za a yi ta masu in an ga wannan fawakihuha ai kuma sannan kayan marmari. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Kaga mallan Sani, kayan marmari tadnu ila man yuriduha. Idan kana so, baka zuwa ka ce zaka tsinki wani abu ka ce sai ka nemo makata. Da ka ga wani kayan marmari kana so, sai yayo lu yayo kusa da kai. Malam Sani, daga tsaye zaka tsinka, inda tsaye kake so ka tsinka. In ka tsinka ka zauna wani wuri ka kama ci, in ka ƙara yin haka yanzu ba ya san ka tashi ka koma zaune ba, sai ya su ya zo inda kake daga zaune, ka tsinka ya ƙara yau ƙasa. In ka kai ga ka kishin gida kuma yanzu ka cinye ɗayan a cikin kishin gide, kana so ka ƙara tsinka, sai ƙara yau lu ya biyo ka kuma a kishin gide. Idan ka miƙe daga tsaye ka koma tsugunne, sai ƙara ɗagawa ya koma sama. In ka ƙara komawa tsaye, sai ƙara koma tsaye. Ku ta dama mai bacci na ana magana aljanna yana bacci miskini, kaga kai sai ka ba da kuɗi ka ƙara bacci. A ya ji daɗi da yawa har ya shiga can ina yana nan sai ce zo sai kana ta bacci. A ba sai ka gashi nan. Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Wa haruha, sai wannan saboda haka tadnu ila man yuriduha wa sukkanuha mahma tamannahu yahsulu. Masu zama aljannan nan duk abin da suka yi gurin suna so zai samu, ya faru kawai. In kana son komi ya faru, ba wanda za a taka ma burki a ce banda wannan. Mahma tamannauhu, duk abin da suka yi gurin samu ya hasulu, zai faru a can. Wa haruha, sannan ƙoramun da ke aljanna kuma ƙoramun da ke ciki na ruwa, malam Sani, ƙorama aljanna anharun, rafuna ne ga sunan, tajiri tana gudana ko ina. Sannan kuma wa a'asulun, kuma ga zuma ne, zumomi ne ko ina, daɗi ko ina, in ka ji su kaman zuma, duk wanda za ka sha haka yake zuwa. Tanawuluha indal iradati yashalu, in kana son su duk sadda kake son ka samu, lokacin da kai nufin samu shi ma da sauƙi. In kana so an yi duk inda da nono da zuma da giya da ruwa, Ko ta ina akwai abinsu da ka ɗauki, in ba yara kake so ka kira su kawo ba, da ka ɗauki kofi kawai kai haka sai ya zubo, ka ji ta ya zubo cikin abin da kake so. Da ka shanye da ka yi zai ta haka zai ta yi. Duk ta inda kake, ba inda za ka so kana son zuma ko kana son wani abu a ce sai ka jira an kawo. Ko ta ina gidan an yi piping ɗin shi yana nan ko ta ina. Duk inda ka samu kanka akwai famfon zuma, akwai famfon nono, akwai famfon giya, akwai famfon ruwa in shi kake so, da ka tara da ya zubo daidai. Sa'igan lisharibi, mai daɗin sha ga duk mai sha, lokacin da za ka sha daidai da yanayin yadda za ka sha, ko ta ina haka yake. Shi ne ke cewa anharuha ay albanun tajri wasulun tanawiluha indal iradati yashalu biha kullu anwa'ul fawakihi kulluha. A ciki kuma nau'ukan kayan marmari duk wanda kake so akwai, da na rani, da na bazara, da na damina, da na lokacin sanyi, duk wanda kake buƙata a wannan lokacin, ko da a wani yanayi da ake samun shi, yanzu a aljanna yana nan, sai dai ka ɗiba. In inabi kake so, in mi kake so, in wanda ka sani ne da wanda baka sani ba, wani kawai sai dai in ka gatsa, wani ma sai ka ga kamar ka san shi, domin asalin rai yana kyama abin da bai sani ba. Sai ka ga wani abun kamar wanda ka sani ne, in ka gatsa sai ka jashe ba shi ba ne. Da za ka ga mangwaro, ka ɗauki mangwaro ka gatsa, ka ce wannan gashi dai a fuska mangwaro, amma da ka ji zuyi na daɗi aba, sai inda nan ne mutuwa za ka yi. Sai ka ce ashe ba mangwaro ba ne, na gan shi da sifar mangwaro, na ɗauka mangwaro ne, ashe ba mangwaro ba ne. Ce ba mangwaron nan ne, ba na mangwaron can duniya ba ne, wannan shine wanda kake so ka samu. Lahum fiha ma tashtahi anfusuhum wa talazzul ayun, shine nan da haka zaka gani. Sannan aka ce fawake kulluha, ga sunan duka, wa khamrun, ga giya nan in mutum so yake, wa ma'un salsabilun mu'assalun, da ruwa wanda ke kwararowa, ga wanda yake mai zuma mai daɗi. Banda nan, bayan nan ga abin da yake ƙara ma aljannan daɗi. Yuqalu lahum, sai su ji 'yan aljanna ana ce masu tibtum, kukan kun ji daɗi, salimtum, kun kuɓuta, minal adha, duk wani abin da za ku gani wanda ba ku so, wanda zai cutar da ku, ko ta hanyar ku gani, ko ta hanyar ya taba maku jiki, ko ta hanyar wari, ko ta hanyar wahala, salimtum minhu, kun kuɓuta daga gare shi. Saboda haka ba wani abu da zai dame ku yanzu. Salamun alaikum, sannan a ƙara ce masu aminci ya tabbata a gare ku. Sannan a ce bis salamati fadkhulu, sannan kuma ku shiga gidan da aminci. Ga sallama ta waje, ga sallama ta shiga, ga sallama ta ku shiga ciki kuma ba matsala. Fadkhulu bi asbabi taqwallahi wal amali alladhi, dalilin da kuka samu wannan, kun shiga ne da sababin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala da kuka ji, wal amali alladhi yuhibbu, da kuma aikin da Allah yake so. Ta dalilin wannan ku tafi jannati adnin tawassalu, dalilin wannan kun samu aljanna ta zama dindindin, kun kai ga shiga aljanna. Idza kana hadha wallazi qablahu, idan wannan abu da muka faɗi yanzu, ba mun haɗe aljanna ba, idan wannan ne da kuma wanda muka faɗi bayan can, ba mun ji na nan ba mara daɗin nan, idan ya kasance shine jaza'u, fa haqqun alal ainaini tadma'u tahmalu ko biddam. Ya ce to wannan ya cancanta, idan mutum ya auna wannan da wancan da muka faɗi, ya cancanci idanu su zubar da hawaye. Idan aka ce yanzu wannan maimakon mutum ya samu wannan, wancan ne ya samu, to ya kamata mutum ya cancanta ya kuka. Wa haqqun ala man kana billahi mu'minan, kuma ya zama dole ga duk wanda ya imani da Allah tabaraka wa ta'ala, namiji ne ko mace, wanda duk ya yarda da Allah, to yaqdum lahu khairan wala yatamalmalu, mutum ya koma ya gabatar da wani alkhairi saboda Allah dan ya tsira a lahira. Kada mutum ya riƙa juye-juye, ya koma ta can, ya koma ta can, yayi ta nan, yayi ta nan, ya kasa yin wani abu. Mutum ya dage wani abu in ya gane wannan. In mutum yana so ya samu wannan gidan da muke magana, to ya zama dole mutum ya gabatar da wani abu saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mutum ya riƙa inda inda. Wa an ya'khudha al-insanu zadan min at-tuqa, sannan kuma mutum yayi ƙoƙari ya riki wani guzuri na tsoron Allah. Kamar maganar mutanen nan, wannan da ya zo makabarta ya ce ba mutanen makabarta, mun zo mu ba ku labari, gidajen ku wasu ne ciki, matan ku sun auri wasu, dukiyar ku an raba, menene labarin da za ku gaya mana? Su ko suka ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, ku yi guzuri kafin zuwa nan, mafi alkhairin guzuri tsoron Allah. Zama kana jin tsoron Allah, Kana gamsuwa, kana aiki da abin da aka saukar. Ar-ridha bil qalil, wannan al-khawf min al-jalil wal amalu bit tanzil wal ridha bil qalil wal istidad li yawm ar-rahil. Kai wannan ya zadan wala yas'amu taqwa, kada mutun ya kosa da wannan taqwa, wala ya tamalmalu, kada mutun ya take baya baya yana kwana kwana. Wa inna amaman nasi hashran wa mawqifan, sannan kuma gaban mutane fa kowa ya sani, kaga can an faɗi can maganan can an je can, kuma yanzu an dawo farko. Kafin nan mutum fa ya sani a gaban shi akwai wata irin tsayuwa, akwai wani taro da za a yi mai ban mamaki da zai tara kowa, wa mawqifan da tsayuwa, wa yawmun tawilun alfu amin wa atwalu, sannan kuma ga wani ne da za a tsayu mai tsawo ya fi shekara 1000. Saboda haka 50,000 sana ne wannan ranar, 50,000 sana dare abin nan shekara 50,000 ne. Saboda haka shi yasa ya ce bi alfi amun atwalu, ya fi shekara 1000. To me zai sa ka damu da wannan? Kai da aka ce in ka shekara sai ka shekara 84 ne har da wasu watanni, sannan kai awa ɗaya a lissafin Allah. To za a je wata rana, ranan da za a yi tsayuwa, ranan nan ta fi tsawon shekara 1000. Ana tsaye ana jira abin da Allah zai yi. Faya laka man min yawmin ala kulli mubtilin, faya laka kai ya kai wannan yini a wannan wanda zai zama ya za a yi da wannan yini wanda yake akan duk wani mutum wanda yake ala kulli mubtilin fazi'un, duk wani wanda ya ba daidai ba rannan wannan yini zai ga firgicin wannan yini. Wa ahwalihi wa ahwalil qiyamati ta'dilu, ya ce kai wato abubuwan firgicin ranar tashin alkiyama sai ya sakwarkwata mutum, dole mutum sai ya ji abun nan babban musiba ce. Takunu bihil atwadu, zaka ga manya-manyan duwatsu, shine atwad, dirka dirkan duwatsu a wannan ranan sanda za a yi tashin kiyama, zaka gansu kal'ihni, kan sun koma kaman gashin tumaki da aka nike. Aw takun kathiban, ko ka gansu kaman tarin yashi, ai mahilan ahilan, suna tafiya kawai an nike su, ga sunan kaman suna cewa ya ta halhalu, suna wucewa kawai, ga sunan sun yi rugurugu sun nike kawai gaba ɗaya suna ta tafiya. Bihi millatul islami taqbulu wahdaha, a wannan rana aqidan musulunci kawai ne za a karɓa ma mutum. Duk wanda ya zo da wata aƙida ran nan ba ta bin manzon Allah ba, ya gama yawo. Wala ghairaha min ayyi dinin fayabtulu, idan mutum ya ɗauko wani abu na addini kowane iri ne, to a ran nan abu ya lalace in ba musulunci ba. Musulmai kawai ne za su abun nan. Bihi yas'aluna nasu ma za qad abattumu, da musulunci ne ake tambayan mutane, ko yus'aluna nas ake tambayan mutane a ran nan, ma za abattumu, me kuka bauta mawa, wa ma za ajabtum min man da'ahum mursalu, kuma sannan a tambaya wanda manzanni suka kira ku. Ku duba Qur'ani da ya ce wannan ba ina ne wancan mana, yawma yajma'u Allahu rusul, ranan da Allah tabaraka wa ta'ala zai tara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtum, mi aka ansa maku, mi da kuka je mutane ne suka ansa. Sannan a can baya kuma cikin aka ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihim, ko nan gaba ko wala nas'alanna al-mursalin, lallai tabbas za mu tambayi wanda aka aika masu da manzanni me suka ansa, kuma za mu tambayi manzannin ba ku isar da sako ba ne. To shine na ake magana na aka ce saboda haka za a tambayi mutane. Hisabul ladhi yanqadu ardun mukhaffafun, wanda wani hisabi ne zai jawo gittawa mai sauƙi, wasu za a yi masa sauƙi. Wa man laysa munqadun ay hisabun muthaqqalu, wanda ko bai bi ba, bai bi Allah ba, haba malam, shi ko za a yi mai hisabi mai tsanani ran nan. Za ka su kashi biyu, ɗazu muka yi maganan nan da Ummul Mumin ta fassara mana. Saboda haka wanda suka bi Allah suka jawo suka bi abin da aka ce, su kan ran nan hisabin su gitta su kawai, ardu ne kawai za a yi musu. Abu da ayyuka ce aikin ka kaza kaza, ardu ce kawai kun sha. Su ko waɗannan hisabun muthaqqalu, mai nauyi, duk wanda aka yi mai hisabi ko mai nauyi ya gama yawo. Wa min qablu dhaka al-maut ya'tika baghtatan, kuma ka sani fa kafin wannan ma lokacin ai akwai mutuwa da za ta zo ma kowa nan cikin mu baghtatan, lokacin da mutum bai sani ba, baka shirya ba, baka san ranan ba, kawai kana tafiya, kana zaune, kana ina ne, kana ina ne, sai ga kawai kirif. Da can muna jin labarin yadda mutuwa ke ɗaukar mutane baghtatan, yanzu a zamanin nan Saboda kayan da muke da su na bututu, muna ganin misalai da yawa. Wani a filin ƙwallo ne ya yi tsalle ya ci ƙwallo ya zo kawai ya mutu. Wani yana jawabi, wata 'yar jarida ce, wasu 'yan kaza ne, wasu 'yan kaza ne. Wani akwai ma wani wanda na shafi burge ni, yana karatu ba da ma yaran da muke ji ba sosai, yana nuna mutane mahimmancin la ilaha illallah, yana cewa subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah. Kana kallon fasara, yana cewa su ne mafificin abu, mu yawaita faɗin subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah. Kawai sai kiwu, sai ya wuce kawai, an gama. Wani na sallah, wani duk mun gani, ana nuna mana yadda duniyar nan take. Bagtatan kenan ta faɗo ma wani yana wurin aiki, wani suna yan jarida ne, wani na ba da labarai ya gama ya ba wannan ya gama, wani da aka bashi ya ci gaba da labari, sai ga kiwu, an gama. Wani jawabi yake, prime minister ne ya tashi yana jawabi, ya fara jawabi ya faɗi kaza, can kawai ana ji sai ga kiwu, an gama. Duk ana nuna mana mu gansu a fili. In mun karanta da a littafi, yanzu ga su nan saboda ci gaban duniya muna ganin su a fili, ga can ya faru a ƙasa kaza, ga can ya faru. To saboda haka tana zuwa mutane baktatan.
Shekarar da muka je aikin hajji,
Eh.
akwai masallaci, shi limamin yana gama sallar la'asar.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan assalamu alaikum wa rahmatullah ɗin kawai za ga ya Haka mu ma akwai sarki gawa kawai.
Shikenan. An gama. Cewa ya je ma a Makka ma wata rana wani masallaci suna sallah, limamin yana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya juyo ya ƙara ce assalamu alaikum wa rahmatullah, da yayi wannan ta nan kawai sai daga ya bi ta kawai, shikenan aka zo ya mutu. Wani ma suratul Kahfi ya karanto, yana karanta ya shiga wani wuri, yana karanta kawai sai da aka ji tsit, da aka duba ya mutu. Duk an yi wannan ana ta yi kuma muna gani yanzu. To mutuwa za ta zo mutum bagtatan. Wannan wahaiha la tadri matal mautu yanzilu, kuma har abada ba wanda ya san ranar da mutuwan nan za ta faɗo, ko yaushe tana nan zuwa. Ku'usul manaya sawfa yashrabu halwara alal ragmi shabbanun wa shaybun wa akhulu tana hanani kabadirha bi khairin fa innama alal al ko alal alatil jadba asari an satuhmalu idza kunta qad ayqanta bil maut wal fana wa bil ba'th amma ba'dahu kayfa taghfalu ayasluhu imanul ma'adi limunsifin wa yansa maqamal hashri man kana yaqilu idza anta lam tarhal bizadin min at-tuqa فقل لي يوم الجزاء كيف تفعل أترضى بأن تأتي القيامة مفلسا على ظهرك الأوزار بالحشر تحمل وإياك والدنيا الدنية إنها هي السحر هي السهر هي تخييله وافتراؤه متاع غرور لا يدوم سرورها وأضغاث حلم خادئ ببهائه فمن أكرمت يوما أهانت له غدا ومن أدهكت قد أذنت ببكائه ومن تسقه كأسا من الشهد غدوه تجرؤه كأس الردى في مسائه ومن تكس تاج الملك تنزعه آجلا بأيدي المنايا أو بأيدي أدائه ألا إنها للمرء من أكبر العدا ويحسبها المغرور من أصدقائه فلذاتها مسمومة وعودها سراب فما الزامي وروى من عنائه وكم في كتاب الله من ذكر ذمها وكم ذمها الأخيار من أصفيائه ودونك آيات الكتاب تجد بها من العلم ما يجلو الصدى بجلائه ومن يك جمع المال مبلغ علمه فما قلبه إلا مريضا بدائه فدعها فإن الزهد فيها محتم وإن لم يقم جل الورى بأدائه ومن لم يذرها زاهدا في حياته ستزهد فيه الناس بعد فنائه وتتركه يوما سريعا بقبره Rahinan asiran ayisan min wara'ihi wa yansahu ahluhu al-mufti lidinihim wa taksuhu thawbar rakhis ba'da ghalaihi wa yanhabu al-warithu amwalahu allati ala jam'iha qasa azima shiqaihi. Yace ku'usul manaya, wannan kofi na mutuwa, saufa yashrabu halwara, kowa sai ya kurɓa mutuwa, kofin mutuwa kowa sai ya kurɓe ta. Alar ragami, ko kaso ko kaki, shubbanun, kuna yara ne matasa, wa shaibun, da mai kurhura ne, wa akhul, da wanda ya zama kai, ya zama tsoho tukub tukub, kowa sai ya kurɓa kofin nan, kofin mutuwa kowa sai ya sha. Yara za su sha, tsofaffi za su, masu hurhura za su sha, na tsaka-tsaki, kowa sai ya sha. Hananika, saboda haka ina jawo hankalinka kai, ina tausaya ma, badir habi khairin, ka riga shan kofin nan da alkhairi kafin lokacin shan kofin nan ya zo. To kai alkhairi, ki aikata alkhairi kafin ranar kurban kofin nan ya zo. Bi khairin fa inna ma alal alatil hadaba, in fa ka kurbi kofin nan za a ɗauke ka ne akan makara, ita ce halatul hadaba wadda ba ta da fasali, makara ba ta da fasali. Duba wani wasan kwaikwayo na wani yanko, aka ce malam wani, aka bugo mai waya, aka ce wani shugaba ne ko wane ne ko ciyaman ko na menene, ya ce a unguwan nan an lura ba makara, don haka an yi odan makara guda 40, ana so a aje ko guda nawa a gidan wani. Ya ce a aje makara, aka ce a gidan shi za a aje, za a riƙa biyan shi 10,000 10,000, kawai shi a aje makara a gidan shi a riƙa zo ana ɗauka. Malam Sani, wayan an mutu a zo gidan shi a ɗauka. Ya ce a gida, ya ce ba za a aje mai wannan abu a gida ba. Ina yadda hadda ba kenan, ba ta da kyan gani makara, da kaga an gitta da ita ya kake ji? To balle a ce aje a ɗakin ka, ka yadda? Ko gidanka na kusa da masallaci, kana ganin fa likafani fa aka aje, wani ya ce shi ba zai yadda aje. Ni da kaina na ga wani ya zo an zo, na ce ai da ka sani sai ka ɗau likafanin nan ka je ka aje a gidanka, ba sai an riƙa. Ya ce a ina, a ina? Ya ce ka aje a gidanka, yanzu a ɗauka kawai sai a zo a ce ka ba da likafani, tunda ya ce wallahi shi mai likafanin ma sai mai an san likafanin har laifi ya masa. Wai da ya zo ya ce masa to ina gwajin mamacin da aka gwado za a gwada, sai ya ce ya dai ka kusan daidai da kai. Ya ce gafara cika mutane, ka rasa wanda za ka gwada, ka rasa to kai da mi na fika in banda iskanci ka ce yayi kama da kai mana, sai ka ba da ni da mi na fika da zaka ce wai da me shi yafi wanda ya zo mutuwa, ya za a iya ce shi wai mamacin yayi kama kusan daidai da shi ne a gwada da shi. Ya kama faɗa, na ce to yanzu dai ba dai matsalar ka je ka yanko yadda ake ba da yadi 10 mana kawai ka bashi ya tafiya shi, in ma ba su na wai shi ne wai dan mi zai rasa ya gwada wanda zai gwada da shi, ya ce wai sun yi daidai sai da shi da abin nan. Ya ta faɗa, ya ta masa faɗa, wai ya yi laifi da ya ce wai mamacin ya yi kama zai
An yi sallah sai ko zai yi da ya sallah, ya sallah, ya kai assalamu alaikum, yana yin haka sai ya gama karatu an su inda za a
eh Ta ce mi?
Sai wasu inda za a ji wannan abu sai a nan.
To kaji ko? To kaga ya ganta, ya ga bakaran nan ba a son ganinta, hada ba sari'an kuma nan da nan satuhmalu, ana nan wata rana zaka ga an ɗauko ta an saka mutum. Idza kunta qad aiqanta bil maut wal fana, idan har ka sakankance ko kin yadda akwai mutuwa akwai karewa wata rana, wa bil ba'thi amma ba'dahu, sannan kuma mutum ya yarda bayan ya mutu za a tada shi, kaifa taghfalu, ya mutum zai yadda ya shagaltu? Bai kamata ba. A yasluhu, yanzu zai ya dace imanul ma'adi limunsifin, a ce imani wanda ya imani da za a mutu za a koma lahira ga mai hankali wanda ya sa wayan sa maqamal hashri man kana yaqilu, sannan wanda yake da hankali ya manta matsayi wanda za a yi gaban Allah, mai hankali ya manta da wannan babu ba ne wanda zai yi, bai dace ba. Idza anta lam tarhal bi zadin min at-tuqa, idan fa ka tafi lahiran nan ko kika bari radda zaki lahira aka tafi da ke baki tafi da guzuri ba, fa qul li yawmal jazaa'i kaifa taf'alu, ka gaya min ranan sakamako ya zaka yi. Idan yanzu nan duniya har mutum ya bari har ranan tafiya ta yi shi bai ɗauki guzuri ba, to ba ku ba mu labari me ya zaka yi ranan in an je can? A bari ka dawo ka yi, a bari ka dawo ka sake, ko a bari ki dawo ki gyara?
Atarda bi an ta'tiya alqiyamata muflisan, shin yanzu ka yarda a ce a zo ranar tashin alkiyama kai baka da komi, baka da kokobo, baka riƙe komi ba? Ranar kiyama ce kai ka zama muflis, baka zo da komi ba. Yanzu ko duniya ce za a yi tafiya a ce za a wata ƙasa, wanda ya je aikin haji ya sani. Yanzu yadda kake so ka tafi haji ka gane baka da kokobo, ka tafi baka da rura, kama yadda ka je. Muflisan ala zahriha awzaru bil hashri tahmilu, sannan kuma ka zo a filin kiyaman kai kuma ga kayan zunubi ka ɗauko akan bayan ka niki niki, gashi baka da komi sai kayan zunubi. Wa iyyaka, ina ma ka shedi, ina maki ka shedi, inji malam, wa duniya addaniya, da duniya wannan kaskantatta, innaha hiya sihru, ita duniya ita ce wai sihirin da hiya takhyilahu, ita ce wadda take saƙa ma mutum, ta zame mutum, ta cinye mashi, ta zame masa tunani, ta waftira'ihi, ƙarya ce duka na duniya, ta sama abubuwa. Mata'un gururun, jin daɗi ne mai ruɗi, wala ya dumu sururuha, murna ta duniya ba ta dawwama. Yanzu yanzu nan zaka ga mutum wata rana yana murna, gobe ka gan shi yana kuka. Wa adghathu hulmin, ba ta da bambanci da kwashe-kwashen mai mafarki. Duniya ba ta wuce yaye-yayen mai mafarki ba, wanda yana bacci yana mafarki, ya ga kaza da kyau, ya ga abinci mai daɗi ya tashi. Musamman mutum yana jin yunwa ya mafarki ga abinci mai kyau, ga kuɗi a hannu, sai ya tashi ya gashe mafarki yake, har ya fara ƙirga zai kai wurin boyo, ya tashi ya gani. To duniya ba ta wuce wannan ba. Khadi'un bi haba'iha, tana yaudarar mutane da kyaututtukanta ko da abun nan ɗinta. Faman akramat yawman ahanat lahu gadan, duk wanda ta bashi karamci yau, ta nuna mai shi wani ne, gobe sai ta wulaƙanta shi. Yau yau duniya za ta baka, gobe in ba isa ba ta wulaƙanta ka. Wa man adhakat, duk wanda ta sa dariya, ha qad adhanat bi bukaihi, to tana sanar da za ka yi kuka. Ita da kanta ta ce hidhari hidhari, kashedin ku da ni, kashedin ku da ni. Ta ce duk wanda na sa dariya to sai na sa shi kuka, ina nan ina jira wanda na sa ya dariya kuma ya kuka. Wa man tasqihi ka'san min ash-shahdi ghadwahu, wanda duk ta shayar da shi kofi a shuhudi, irin ina zuma safi, malam sani, ina zuma wanda take cikin wannan sankarta, tana cikin wannan abun ba a matse ta ba, to ita ne shuhudu. Ina aka zo da zuma tana cikin wannan abun irin farar zuma, farar saƙa, tana cikin abinta ba a matse ta ba, irin kai ka ɗauka ka matse a baki ko ka gutsura a haka nan ka sa a baki ka tauna ka ji kana haɗewa kana haka, sannan bayan ka gama ka fi fito da wannan tuka-tukai ka zubar, to shine shahadu. Idan zuma ta shayar da kai wannan abun, ai zuniya ta shayar da kai shahadu da safe yau, to tajarruhu ka'asar rada fi masa'ihi, to tana iya shayar da kai kuma kofin halaka da yamma, wanda zai ma ɗacin da baka iya haɗewa har sai ya kashe ka ɗacin. Amiya? To, ai gidan da ake zuman gaba ɗaya shine amiya. Ka san wannan tukunye-tukunyen da ake zuman ke shiga? Shine amiya. Wannan tukunye-tukunye inda zuman ke taruwa shine amiya. To ita zuma in aka ɗebo ta, kai baka taba ganin zuma cikin ƙwarya mai zuma ba ta gaske? To ba kana ganin ana yana fito da wani abu wanda sai dai ya sa wuƙa ya yanko, kuma zuman na ciki sanka sankan abun, saƙan zuman to. Taki. Kai da Allah, ni ban kaki, kaki. Eh, alkakin zuma ko inda haka ƙasa shi. To kai baka san abun ba, dai abi to ai yaro ne ko shi kawai ai mai bayani da ina ya san waɗannan kaya, shi ba dai yana ta ji ba kawai. In an cire zuman wannan an matse, ai an riga an ɓata abu. Tana cikin wannan ruwan nata a yanko ma a ciki. Shi wannan shine wannan abun nata. To wannan saƙa tana cikin saƙarta wannan abun a ɗebo, ba su yadda ne sai zuman, ai ba ta gaske kake gani ba yanzu mafi yawa, shi yasa. Amma da ta dace wacce ka gani sadda za a ɗauko ta da wannan abun zai ba ganta za yanko ta fa za ka ga ana yi sanka sanka, za ka ga ana ɗebo ta. To aka yankan ma wannan aka zuba ma a kwano, ka zo gida ka sa cokali, sai ka sa wuƙa wani lokaci ka riƙa yankowa ko ka datso. In ka sa ba ka iya shan ta idon ka buɗe. Dole sai ka runtse ido saboda murna. Ka gani. Na zuman ma yanzu ma ina zuman take ma. Wani ma da ya ɗauki zuman kawai fara tallan zuma, sai ya zama kawai ce sai kawai ya gane, sai ya zo da kwanan da ƙwaryar zuman shi kawai ajiye, ashe ɓarawon takalma ne. Sai kawai sai ya kwasa takalma ya sa cikin ƙwaryar zuma, ya kwashi takalma ya sa ƙwaryar zuma ya bai da ya rufe. A sai zuma nan ko takalma mutane na ciki.
Saboda haka wannan abun nan ne, duniya ta riga ta zama wani abu. Shi ne ta shayar da kai. To in ta shayar da kai wannan da yamma, sai ka sha mai ɗaci nan da na mutuwa ma. Wa man taksu tajal mulki, wanda duniya ta sa mai kambin mulki, kambi taju crown shine taj, wanda duk duniya ta sa ma crown da kanta ta naɗa mai, tanza'uhu ajilan, nan da nan kuma wata rana ta fisge shi ta ba wani, ko ta yar a ƙasa, ko ta haɗa da shi da crown ɗin ta lafta su da ƙasa gaba ɗaya. Ga crown a gefe, ga mai crown a gefe, duk kowa ya faɗi. Bi aidil manaya, da me za ta ƙwace shi? Da hannun mutuwa. Idan mutuwa ta zo, mai crown da mai crown da mai crown ana zuwa mutuwa ta ɗauke su, ya za a yi da crown? Sai dai ayar. Kwatanta ke in mace ce, sarƙar ki, kayan wannan abun da wannan ribbon ɗin da wane ne, radda wata ƙawarki ta mutu, ki je gidan ki kallo, ki ga yadda za a fito da ribbons ɗinta da skirts ɗinta da kayanta da take da abun nan ba. To an aje su, wa zai so, wa yake so? Ku duba nan lokacin da muka karanta littafin wannan Ala Ayyi Halin Tamut, wata wannan Nora da ita da uwarta, wace ce ba ɗayan? Mora ko? Da Nora da wace ce? Hanan. Da Hanan da Nora. Ita Hanan ɗin ce ta kirki ko Nora? Na manta. Nora ce ko? Ta ce tana sallan dare, za ta ga wata kwance, ta ta kallon fima-fimai, ta ta kallon bidiyo, ta ta kallon kaza. Wance ki tashi ki dan karanta Qur'ani, ta ce ƙyale ni. Wance lokacin sallah yayi, tashi ki sallah, ta ce ƙyale ni. Duk abin da ta ce mata, ta ce ƙyale ni. Ranan nan ko malam sai gashi ita wannan mai sallan nan, mai bautan nan, ga Qur'anin ta ga komai, ita mara sallan nan, wannan mai sallah kawai ta mutu. Har gashi an sa ranar bikinta za a yi aure, ta sawo siket, subhanallah, ta sanyo kayan amarya, ta sawo kaya, ta ce waɗannan kayan, tana gaya mata, duk da ita ba ta shiri da ita, yan biyu ne, amma duk da ba ta shiri da ita sai ta hira da ita, ta ce wance kin ga kayana na sawo saboda ranar bukina. Ta ce eh na gani, aje. Ta sagala kayan ta ce kayan bukina ne wannan, insha Allah ranar bukina su zan sa, ranar aure na. Haba malam, ranar nan kawai sai gashi ta mutu. Ita wannan mara kirkin ta zo ta kalli abun nan ta ce oh, na duba cikin ɗaki na ga gashin fiɗar ta nan da take sallah, ga ƙur'anin ta nan da take sallah, ga dardumarta. Babban abin da ya ƙara tada man hankali, na ga ga siket ɗin da ta nuna man ta ce za ta sa ranar amarcinta, gashi nan yau ta mutu. To fa ita dalilin shiryar ta kenan. Kuma na gaya maku kwanaki nan aka zo wani malami a garinsu a wata ƙasa, ranan ba gama huɗuban juma'a ba, har an rubuta abin yana nan a littafi, na karanta littafi Kutayyib, ya ce abin da ya faru juma'a ba ta ƙarasu ba, yarinya ce za ta yi aure, an mata komi, an gama aure, za a ɗauki amarya a kai, an gama sa mata kayan amarya, masu yi ma amarya wanka, an gyara ta, an mata kwalliya. Babanta ya fita, kayan sha da ake yi da drinks da ake yi sun ƙare, ya fita ya sawo wasu a ƙaro saboda baƙi. Yana dawowa ƙofar gida sai tare da mutane tsaitsaye sun riƙe hannu. Me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Aka kasa gaya mai, aka ce ya shiga cikin gida ya ji. Yana shiga cikin gida ya tarar da mata duk sun yi haka. Me ya faru? Suka ce amarya ta mutu. Amarya ta mutu, ce amarya ta mutu. Ya ce la haula wala quwwata illa billah. Aka ce amaryan nan ana shirin za a tafi da ita a kai ta gidanta, an gama gyara gida, an gama za a zo a ɗauke ta kai. Sai ta zo za su yi sallama da mamanta, sai ta ce mama za mu tafi. Ta ce Allah ya maku albarka, Allah ya maku albarka. Sai ta ce mama ga makullin nan. Ta ce makullin mi kuma? Ta ce riƙe makullin nan mama. Ta ce a'a, makullin gidanki ne inda za a kai ki, in an je can ki ba da makulli a buɗe a saki cikin gidanki. Ta ce a'a mama riƙe makullin nan saboda kada a zo a fara neman shi kuma daga baya. Ta ce wai me kike nufi ne? Ta ce riƙe makullin nan dai mama. Mama na an san makulli, ta ce bari dai in riƙe in ga ikon Allah. Ta anshi makulli, tana an san makulli, sai ta ga amarya na baya, na baya, sai ƙasa kawai ta mutu. Ran nan juma'an da basu da ya faɗi huɗuban nan a masallacin aka fashe da kuka kawai juma'a, sai dai aka yi sallama aka ci a ci gaba da sallah kadan kawai. Ya ce wannan abu ne mun gani, saboda aka jama'a mai taka tsantsan da tafiyan nan. To shine nan, saboda haka duniya tana ma mutane haka, an yi ma da yawa. Saboda haka za a zo wannan wata hasabuha bi aidil manaya, za ta cire kambi crown, za ta tumbuke shi sadda mushin bai shirya ba, ko dai da wannan ta mutuwa, kuma komi aw bi aidi ida'ihi, ko kuma da hannun abokan gaba. Ba yadda za ka yi ka sa crown a sama ma'anawi au hissan, ya zama kuma baka da abokan gaba. Duk wani naɗi da ka naɗa ko na lafiya ne, to wasu na jin haushi da suke ganin ka lafiya lau.
Malami, ya ka gani malami? To wallahi duk naɗin da ka naɗa yau a duniyan nan, ko na lafiya ne, na lafiya a ganka lafiya lau, to wasu ba sa so su ganka lafiya lau. Saboda haka ko dai da wancan, ko mutuwa ta raba ka da wancan, ko kuma abokan gaba. Malam yake cewa wa man wa kam fi kitabillahi falazzatuha, kai na koma baya ko, ala innaha lil mar'i min akbaril ida. Tace ka saurara ka ji, ita mutuwa tafi kowa zaman abokin gaba ga mutum. Wa yahsabuha bi aidi wa yahsabuha al maghruru min asdiqaihi, amma shi ko mutum sai ya ɗauki wanda ya shiga rudu sai ya ɗauka kaman duniya tana cikin abokan shi, ba ta ciki, ita ce mafi tsananin kiyayya gare ka. Faladzatuha masmumatun, ita duniya abin da ka ji mai daɗi to ta yaudare ka ne, da ka ji daɗi kaman ka sha zuma, to zuman nan akwai poison a ciki, akwai dafi a ciki, kisa yake yi. Wa maw'uduha wa wa'uduha, alƙawarin da ta yi maka a ciki sarabun, kaman ƙawalwaliya ne. Kun san ƙawalwaliya? Wai wanda ba sani ba wasu sai an musu boko. Mirage, in kana tafiya a rana a titi, kuna doguwar tafiya fi, idan kika kalli gaba za ki ga kaman ga ruwa can kwance akan titi, sai kin kai wurin sai ki ga ashe ba ruwa ba ne, kwalta ce. Shine sarab, shine mirage ake ce masa. To duk wani abu da duniya za ta yi ma na rudu mirage ne, za ta yaudare ka ne, sai ka je daidai wurin ka gane ashe yaudara ta yi ba. Saboda haka haka suke. Saboda haka in ta yi wannan mirage ne, tana yaudaran mutane ne. Sarabuha, shi kuma wa man zami rawa min ina min ana'ihi, dan haka mai jin kishirwa bai taba koshi ba da wahala in ya zo wurin. Mai jin kishirwa sai ya zo ya ga wannan mirage ne, ce inna ashe ba ruwa ba ne, da muna ɗauka in mun zo can za mu sha ruwa. Faladzatuha masmumatun, ai na koma baya ko. Wa kam fi kitabillahi min dhikri dhammiha, so nawa a cikin littafin Allah aka ambaci zargin duniya. Wa kan dhammaha al-akhyaru min asfiyaihi, kuma so nawa ne zababbin bayi daga cikin bayin Allah masu kirki suke zargin duniya, suke ganinta. Fadunaka ayatul kitabi tajid biha, to ga ayoyin Qur'ani nan in kana so karanta zaka samu duniyan nan ka gano ta dalilin nan, ka gano min al-ilmi ma yajlu sada bijala'ihi, za ka samu ilimin da zai cire ma duk wata tsatsa, duk wani datti datti da ya rufe ma zuciya ko ya rufe ma ido baka gane ba sosai. In kana karanta ayoyin Qur'ani game da duniya zaka ga idon ka ya fito tangaram, ka gano bayani game da ita. Wa man yaku jam'al mali mablaga ilmihi, duk wanda ya zama shi ya tara dukiya shine iya abin da ya sani a wannan duniyan, ba abin da ya sani sai tara duniya. Fama qalbuhu illa maridan bida'ihi, to zuciyarsa ba komi bace face mara lafiya ce da wannan ciwon. Ka kamu da ciwo ne idan dai tunaninka kawai ya tsaya iyakarka duniya, komi zaka samu a duniya na kuɗi ko na mulki ko na matsayi ko na faɗa aji, to zuciyarka ta riga ta kamu da ciwo ne kai baka sani ba, saura kiris ka mutu. Wa man lam yadharha zahidan fi hayatihi, wanda duk bai ƙyale duniyan nan ba ko wa fada'aha, ka ƙyale duniyan nan ka rubu da ita, to tunda haka ne fa inna zuhda fiha muhattamun, kai ko wato ka gudunta a duniya dole ne, ko kana so ko baka so. Wa in lam yaqum jallul wara bi adaihi, ko da duk duniya kaga su ba su yi wannan ba, ba abin da ya dame su, duk duniyan suke so, kai mai hankali to kai ka guje ta, dan ba abin nan bace. Wa man lam yadharha zahidan fi hayatihi, wanda bai guje ta ba, bai ƙyale ta ba, yana gudun ta ba a rayuwarsa, satazhadu fihi nasu ba'da fana'ihi, to shi ko mutane za su guje shi wata rana bayan ya kare shi ya koma, tunda ya zama gawa, ko me ya tara sai su kwashe kayan kawai, shi kuma su ɗauke su kai makabarta. Ba shi kenan ba, mutane su sai su ƙyale ka. In kai baka guji duniya ba, sai a da mutane su za su guje ka, su ƙyale ka. Fatatrukuhu yawman sari'an bi qabrihi, tabar mutum wata rana gashi nan an wurga cikin kabari, a kai makabarta kawai a gama baro. Duk abin da kowa zai ma, komin yadda yake son ka, babban abin da zai ma radda ka mutu kawai ya zo a taru da shi, a hada a mai wanka, a gama ma, a sa ma lufafa, a ɗauke ka kai makabarta, a sa kabari. In ya ga dama sadda aka gama ya taho wasa, in ya ga dama ya ji tausayin ka ya tsaya ya ma addu'a, ya ma addu'o'i har a gama ma tambayoyin kabari, iya abin da zai iya ma kenan, daga nan ya dawo. Rahinan asiran ayisan min wara'ihi, abin mutum ran nan gaba ɗaya Ba komi, an jingina shi ga aikinsa, an shige da shi ciki kamar wani kamammen bawa. Ayisan ya ɗebe tsammani, ba wanda zai ɗebe mai kewa nan, ya yanke da komi. Wayansahu ahluhul mufti ladaihimu, sannan kuma ƴan uwansa wanda da lokacin shi yake masu hidima, yayi masu kaza, yayi masu kaza, wanda yake yana da daraja a wurin su, yau sai su ƙyale shi kawai, yau sun ƙyale shi, sun manta. Wa taksuhu thawbar rakhisi ba'da ghala'ihi, sannan su sama mutum tufafi mai arha bayan da yana sa mai tsada. Ba wanda zai zo yanzu dan yana da wata babbar riga mai kyau, mai aska kaza, mai wane ne, a ce in ya mutu kuma lulluɓe shi da ita. Zuwa za a nemo likafani mai arha a rufe shi da su. In ma ka samu marowata guda ɗaya za su yi mutum. Har mata al'umman mu yanzu su nema mace likafani ɗaya, su sa ta cikin likafani shara-shara, tana motsa, ana ganin jikinta yana motsawa. Haba ya jama'a, ai mace karanci ba a yi mata komi ba, a yi mata lifafa biyar an gama, a ɗauko kuma babban mayafin da komi za a yi ba za a riƙa ganin alamar motsin jikinta ba, a rufe ta da shi gaba ɗaya ref, sai an kai ta makabarta a cire a sa a dawo da wannan babban. Amma a sa mace da lifafa ɗaya ko lifafa biyu ba a kyauta mata ba. To amma da mutum ya sai abin shi ya aje fa, kuma wasu fa ko ka saya ka ajan za su ce yayi yawa, wallahi sai sun sama ɗaya. Ko ka sau da kanka ka aje, suka ga turmi uku na lufafa, ka ce ko ba a ɗinka ba, kai abin da kake so turmi ukun nan a warware su, a naɗe ka a na farko, a ƙara naɗe ka a na biyu, a ƙara naɗe ka a na uku, kamar yadda ka naɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba ta ka ɗinka masa ba dole, ba zan ɗinki mai dole abin nan ba ne. Ka ce a naɗe ka ukun nan, ana naɗe ka ɗaya sai wani ya ce kai ɗaya ya isa ba. A ce a guda uku ne, ce saboda mai aje ma wani ɗayan ko biyu naka ne babu. To balle mace a sa ta cikin biyar, a lulluɓe ta, a lulluɓe ta, a ƙara lulluɓe ta, a ƙara lulluɓe ta, ai mata ko wancan da suke cewa ai mata dan kwali, ai mata wane ne, ai mata wane ne, din an lulluɓe ta nan fa haka guda ya isa. Na?
Tun da yanzu ana wannan rowa ta lufa.
Tallafafa. Eh.
Ba za a ɗauki koda bargo haka na a fara sanya ta sannan a lufa ta da abin nan.
Sai an samu tsayayye za a yi mata bargon da za su ga kowa na magada na so. Malam Abubakar, kai ka fage alin mutanen nan namu ba su fasan abin da ake magana ba ga addinin nan, ba abin da suka sani ban da duniya. Cewa yayi wai to yanzu tunda ana ma mutane rowan lufafa, kamar yanzu mace in ta mutu ba a ɗauka ta, ku duba fa mace in ta, la haula wala quwwata illa billah. Ka kalli mace fa in ta zo gidan aurenta, komin talaucin iyayenta, ka kalli irin kayan da suke kawo mata. To yanzu amma ba ta da arzikin da za a lulluɓe ta cikin bargonta guda ɗaya. Wata za ta zo da bargunan nan sun kai uku. Wata tana da zanen gado mai tsada, wannan zanen gado ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma ciki ba ya ɗaukar ɗaya a lulluɓe ta don kada ta tozarta, a nan naɗe ta. Shi ne yake cewa to yanzu tunda ana rowan lufafan ba a iya ɗaukar ta cikin bargonta guda ɗaya, ɗauki bargonta da take da shi a sa ta cikin bargon, a naɗe ta tukun, sannan a kawo lufafai a sa mata a sama saboda kar ta tozarta. Na ce za su bari? Wani na son bargon dama, wani Allah Allah yake a zo rabo ya ce ya ɗau bargon, ko wata uwarta ta ce ta ɗau bargon, balle ƴan uwa mata. Ku ji nan ran nan, kuna ji ai mata ko? Kun ba ku ji? Ai sauri kai ruga, wane ne mai abin? Yawa. Su matan nan ran nan suka ba da labari suka ce wata ta mutu, amma da aka zo zaman kafin a je makabarta a dawo, har an fara sace mata kayan ɗaki. Dole sai da aka kulle ɗakin, aka fitar da mutane, aka ce su koma can su yi zaman, sai bayan kwana uku abu da ɗakinta. Amma har an fara mata sata, wasu sun fara ɗiba wasu kayanta suna ɓoyewa. To waɗannan ne za su yadda a sa mata bargo? Ana zuwa za a ɗau bargon nan, wata za ta ce shi take so, ko kuma da ta ji an fara maganan bargon ta je ta sa shi a wani wuri, wata tana iya kai shi bayi ta ɓoye, ko ta ɗauki wani ta ɓoye. A ɗauka ana ina bargunanta, ina bargunanta, ana cewa me za ta yi da bargo, kada a sa mata bargo, ai bargo na masu rayuwa ne, a ban musu.
Wato kamar mutane suke aje harami.
To
Sai aje harami, sai aje cikin wannan share-sharen wancan.
mutum ya yi wasiya? In mutum ya yi wasiya, ce ai kamar wasu suna aje haraminsu, to kowa ya je maka ɗaya kenan. Sannan kuma mutane in an yi wasiyan kowa ya yi wasiya, kuma in an yi wasiyan kowa ne ake zartar da wasiyan mata shi. Da ma wannan ɗin ka aje ma shi kan ai wani bai ɗinka shi. To.
Don wannan ka aje shi, wallahi ko shi in wani aka fito da shi, in dai ba wasiyar ka mai ƙarfi bace ko masu zartarwa, ana fito da shi wani matashi ciki yana iya ce shi abin mai wannan zai riƙa rufa ko zai maida shi tawul na shiga wanka. Saboda ai haramin ba akwai masu kyau ba. To ina ganin shi sai ce zai mai da shi tawul, shi tun da kai dai mai shi katar shi ya mai da shi tawul. Sai dai kai wasiya mai ƙarfi kuma Allah ya taimaki mutum a zartar da wasiyan. Satazhadu fihi an-nasu ba'da fana'ihi fatatruku yawman sari'an biqabrihi rahinan asiran ayisan min wara'ihi wa yansahu ahluhu al-mufdi ladayhim wa taksuhu sawbar rakhisi ba'da ghalaihi wa yanhabu al-warith wa yantahibu al-warrathu amwalahu allati, magada su kawo duk su ƙwace dukiyar shi da ya bari, allati jama'aha a qasi azimin shaqasa azima shaqaihi, wanda ya wahala ya rashin arziki ya tozarta saboda dukiyar nan ya sha wahala, haka za su zo su kwashe dukiyar nan su raba. Wa taskunuhu ba'dal shawahiki hafratan, bayan da an yi kuka an yi wane ne sai su ɗauke shi bayan nan su je su tura shi a cikin rami. Tadiqu bihi ba'da tisa'in fada'uhu, duk inda ya zo bayan da mutum yana cikin farfajiya mai faɗi, yana cikin gidansa, watakila falon shi ƙato, ɗakin shi ƙato, wurin wankan shi ƙato, ga gida ga kaza, yau an koma cikin taƙa biyu, ɗan wurin da ba juyi ba kwanciya ba rigingine, mutum an sa shi ya kalli gabas ɗin nan shi kenan, daidai girman ka daidai faɗin da ka shiga. Yaqimu biha tula zamani, mutum zai tsaya cikin wannan tsawon zamani. Wa malahu ay anisun, baya da wani abokin hira a kabarin nan siwa dudun sa'a fi asha'ihi, sai tsutsotsi wanda suke shiga cikin mutum, su shiga ta ciki, su shiga ta kunne, su shiga ta ido, suna ta yawo. Sai ce dama in ka zo ranar ka gani, in ka je kabarta ka kira mai mulki, ka kira talaka, malam ba mai ansawa, duka suna nan suna ta yawo tsawon zamani. Fawahan, ga baki buɗe, matin ba komi, laha min ghurbatin fawahan, ya ce kaito wayo yau mi ya kai wannan irin baƙunci, thumma kurbatin min ghurbatin, wato baƙunci, thumma kurbatin, sannan baƙin ciki, wa min turbatin tahawil fata li bala'ihi, da wannan irin ƙasa wadda za ta tattara bawa da duk wani abu nashi na masifa. Wa min ba'da hadha al-yawm hisab, wa min ba'da dha yawmul hisabi wa hawlihi, bayan nan kuma sai ranar hisabi da tsoro da firgicin da zai faru. Fayajzi bihi al-insanu awfa jaza'uhu fayujza bihi al-insan, a wannan ne za a saka ma mutum mafi cikakken sakamako, abinda mutum yayi na alkhairi ya gani. Wala tansa dhikral maut fal mautu ghaibun, kada ka manta, kada ki manta, kada kowa ya manta da tuno mutuwa. Mutuwa fa ita ce wani bako wanda yana waje. Wala budda yawman min fata lil fata min liqa'ihi, ba makawa wata rana sai an hadu. Mutuwa wani bako ne kaman yana nesa, amma kwana tashi a kwana tashi wata rana sai an hadu. Qadallahu maulana alal khalqi bil fana, ubangijin mu tabaraka wa ta'ala yayi hukunci ga halitta gaba ɗaya, wata rana sai sun tafi. Wala budda fihim min nufudhi qada'ihi, ba makawa Allah sai ya zartar da abin da ya hukunta. Fa khudh uhbatan lil maut min amali tuqa, saboda haka kowa ya riki tanajin da ya ma mutuwa, kowa yayi shiri, kowa yayi tanaji lil mauti ga mutuwa, min amali tuqa, na aikin jin tsoron Allah. Kai aiki, kowa ya aikin jin tsoron Allah saboda ya zama masa guzuri na mutuwa. Litagnamu waqtal umri qabla inqida'ihi, saboda mutum ya amfana da lokacin da aka bashi na rayuwa kafin ya kare. Kowa ya amfani da wannan, dan kai amfani da shekarunka, ki amfani da shekarunki. Wa hafiz ala wa iyyaka wal amwala fal umru yanqadi, ina ma ka shedi mutum ya kiyayi wannan maganan duniyan nan, ya zama kuɗi kawai su ne gaban mutum, samun kuɗi su ne gaban mutum. Fal umru yanqadi, rayuwa karewa take. Kada mutum ya yi ta neman kuɗi kawai, kamar yadda kuke ganin mutanen mutum zai bar har ƙasar nan ya tafi wata ƙasa saboda neman kuɗi, amma yana zaune a garin nan ba ruwan shi da karatu, ba ruwan shi da neman, ya yi ma addini riƙonsa kai na kashi. Amma in ya ji zai samu kuɗi har ƙasar zai tsallaka tafi wata duniya, har China mutanen mu na zuwa su yi oda kaya.
Ko da daɗi ko ba daɗi su tafi. In ko a nan ne mutum ya shiga ya tafi can Benin City, can ya kuke ce ma wurin ina ne? Aba, ya tafi Aba, ya je Aba, ya je ina ne, ya je ina ne, ya je ina ne, ya sau kaya, ya sau don ya samu kuɗi. Amma a inda yake ana karatu ya ce shi ba ruwan shi, bai da lokaci. To yaushe ne za a baka lokacin? Ai kowa nan da ya fi ni shekaru ya gane ya yi nadama. Saboda da can kana da ƙananan shekaru sai ka riƙa cewa wai in ka samu dama nan gaba za ka yi kaza. Ashe kana ƙara girma ne kana rasa dama, kana ƙara girma kana rasa dama, kana ƙara girma kana rasa dama. In dai dama ce kake tunanin ta zo, gara ma ka yi amfani da ta yanzu. In dai nan gaba ne daman ƙara tafiya take. Yanqadi wa asbabuha mamdudatun. Sannan kuma abin da zai sa zamanin ya ka gane zai ƙare ga sunan gaban mu min wara'ihi, baya ga shi nan. Wa hafiz ala dinil huda, kai riko ka tsaya akan addinin shiriya. Fala allahu yakunu khitamal umri inna intihaihi. Saboda haka in kai sa'a zaka iya samu ƙarshen rayuwarka ta zo a lokacin nan. Sadda zaka samu ƙarshen rayuwarka ya zama a nan kake kan ka yi tsayawa akan addinin shiriya, wataƙila kai sa'a sai ka cika da shi. Sadda zaka mutu kawai sai ka ƙare. Ya fito? Amma tastahayi mimman aujadaka wa sawwaraka. Ya ɗan adam, ya 'yar adam, yanzu baka jin kunya, baki jin kunya kan wanda ya samar da kai ya suranta ka da sura mai kyau. Ka anni bika wallahi qad nasiyaka alhabibu wa afradaka. Kaman dai gani nan wata rana da zan ga masoya sun ƙyale ka, sun manta da kai, sun rabu da kai. Wa ila diqi qabrika awraduka aw awraduka. Sannan can cikin kuncin kabarin nan sun ɗauka sun cusa ka. Wa adat qulubun, ay wa adat qulubun wa hazanat alayka ko salihi wannan yawma idin. Ina ku ya ce? Ina? Ban ji ba. Sannan bayan haka nan ranan nan wa'adat qulubu wa hazinat, sannan zukata za su dawo su zo su yi bakin ciki alaika salihi. Ana tambaya a wannan lokacin a ce maka ranan yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Komi wanda kai za a ce ranan za a gitta ku wurin Allah, ba abin da zai boyi, kowa zai samu nashi. Wa hukiya anna Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala shayya janazatan. An ce wata rana Umar dan Abdul Aziz ya raka wata janaza. Falamma staffa an-nas ta'akhkhara anha, yayin da mutane suka yi sahu sai aka ga shi bai zo ba. Faqala lahu ashabu, sai jama'ansa suka yi masa magana suka ce ya amiral mu'minin, janazatan anta waliyuha ta'akhkharta anha wa taraktaha. Aka ce ya amiral mu'minin, wannan gawa ce an mutu, kai ne waliyinta, kai ne mai ita, sai ka zo sannan ai mata sallah, sai ka zo sannan ai komi. Wannan ta kusa da shi kenan, sannan kuma ka zo daga baya kai jinkiri. Faqala inni wallahi ta'akhartu anha, ya ce na yi jinkiri ne, la ma ta'akhartu anha, ban yi jinkiri ba, illa anna al-qabra nadani min khalfi, kabari ne ya kira ni daga bayana, yayi man sanarwa za a sa ta a kabari, an zo kai baka zo ba. Yace kabari ne yayi man wata sanarwa, ya kira ni daga bayana, ya ce ya Umar bin Abdul Aziz, ya ce ya Umar dan Abdul Aziz, la tas'alni ma sana'tu bil ahibba, ala tas'alni, baka tambaya ta ya nike ma masoya. Kabari yake mai magana, ya ji kabari, sautin kabari, manya ne bayan Allah ne bi ma'anar kalma. Ya ji kabari na ce mashi ya amiral mu'minin, baka tambaya ta game da yaya nike yi da masoya ranar da suka zo wurina. Ya ce faƙultu lahu wa ma sana'ta bihim, mi kai masu? Qala farraqtu al-akfan, na yayyaga likafanin da aka sa masu, wa mazzaqtu al-abdan, na rugurguza jikinsu, na ciccizga jikinsu, wa masassu dama, na tsotsa jininsu, wa akaltu lahma, na cinye namansu. Wanda duk ya shiga cikin kabari haka kabari zai mai, sai wanda Allah ya so. Ala tas'alani ma sana'atu bil awsal, baka tambaya ta mene da gabobin mutane? Fa qultu lahu wa ma sana'ta biha, mi kai da su? Yace farraqtul katafaini, ka fada ka da ka fada na ciccizge su, wannan ka fada ta yi can, wannan ka fada ta yi can. Yace wa hasarata wa shiqwati min yawmi nashar wa tula huzni wa in akun utituhu wa idha sa'altu anil khuta madha yakun wa har qalbi an yakuna ma'al qulubil qasiya.
Kalla wala qaddamtu li amalan li yawmi hisabiya, bal innani li shiqawati wa qasawati wa adhabiya, barastu bizzallati fi ayyami dahrin khaliya, man laysa yakhfa anhu min qubhi al-ma'asi khafiya, astaghfirullah al-azim wa tubtu min af'aliya, fa'asal ilahu yajidu li bil ahwi thumma al-afiya. Yace to saboda haka ya ce wa hasarata, gaitan bakin ciki na, bayan ya ji maganan kabari, bayan ya ji yadda kabari zai da mutane in an sa su, ya ce wa hasarata, kaitan bakin ciki na, wa shaqawati, kaitan asarata, min yawmin nashrin, ranan sakamako ya za a yi, ranan da aka je gaban Allah ran nan ya za a yi. Ku kalli wanda ke zalunci, ranan da aka je gaban Allah kowa ya taso ya cikume shi, ran nan ya za a yi. Wa tula huzni, kaitan bakin ciki na a wannan ranan, in akun utiya, idan na zo wannan wurin, ran da aka zo wannan wurin, na zo wannan wurin ya za a yi. Wa idza sa'altu anil khuta, idan aka tambaye ni akan takun da na yi ko abun da na yi, ma za ya kunu, me zai kasance? Wa harra qalbi, kaiton zafin zuciyata, ta farfasan zuciyata, an yakuna ma'al qulubil qasiya, ya kasance a wannan ranan da mutum ya je ya haɗe da zukata wanda suke ke kasassu ba su bi Allah ba. Kalla wala qaddamat li amalan yawma hisabiya, a ce kuma yau ban yi wani aiki ba, ba wani aiki da na gabatar saboda ranar sakamako, kai tun bala'i ranar masifa ta kai. Bal innani li shiqawati wa qasawati wa azabiya, rannan za a banni kawai ba wani abu illa rashin arzikina da ƙeƙashewar zuciyata da azabar da za a yi man, ba wani wanda zai taimake ni rannan, ba kowa tare da ni. Barastu bil zallati fi ayyami dahrin khaliya, kuma abin da ya jawo man, na yi ma Allah fito na fito ne da zamiya, ana cewa in yi kaza naƙi, ana cewa in yi kaza naƙi, fi ayyamin khaliya, a yan kwanakin da suka wuce. Ku duba fa, ka duba abun nan ba, wannan ba wanda ya abun nan ba, wannan ba wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai ba, ta kai kulu wa sharabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya ba, yan kwanakin da suka wuce, just yan kwanaki ne duniya. To ma in ka sun kai kwanakin shekara 84 da wani abu, in ka ci su a shekarunka shine ka ci awa ɗaya wurin Allah a lissafi, ayyamun khaliya. To wannan abin da na yi ma Allah cikin yan kwanakin da suka wuce nan yanzu shi ya dame ni. Man laysa yakhfa anhu, wanda shi ko Allah ba abin da zai boyu gare shi, min qubhil ma'asi khafiya, ba abin da zai boyu. Duk yadda zunubi yake dan ƙarami, kai ka ma manta, shi ko ya sani. A ƙarshe aka kulle astaghfirullah al'azima. Mu ma yanzu muna cewa nastaghfirullah al'azima wa natubu, muna tuba. Yace astaghfirullah al'azim, ina ganin ina neman gafara, na nemi gafaran Allah mai girma, wa tubtu, kuma na tuba, min af'aliya, daga ayyukana. Mu ma tubna min af'alina. Fa asal ilahu, muna fata Allah ubangijin mu tabaraka wa ta'ala ya juda lana, ko ya juda liya, ya juda lana, muna roƙon Allah ya mana kyauta, bil afwi, Allah ya mana afwa, thumma al afiya, sannan Allah ya kuɓutar da mu. Ya rabbi ya hannan ya mannan ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم ربنا كن لنا ولا تكن علينا. اللهم يا واصل المنقطعين أوصلنا إليك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.